Rahimahullahu ta'ala. Idan za ku yi tunawa, a darasinmu na 125 mun tattauna ne akan abin da malam ya kawo na shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da mu'amala da mayaka da abokanan gaba da sulhu da zaman lafiya da kuma ƙa'idodin da ya shimfiɗa na zama da Yahudawa da kuma waɗanda suke yaƙarsa. To a ciki malam ya kawo bayanin wasu Yahudawa sanannu da suka zauna a Madina, kuma aka yi sulhu da zamantakewa da su, suka warware alkawari, kuma annabi ya yaƙe su. To mun yi magana satin da ya wuce cewa kafin mu wuce mu ci gaba da karatun, za mu kawo ƙissar yaƙin da annabi ya yi da waɗannan Yahudawa manya-manya mazauna Madina, da irin yaudarar da suka yi masa da karya alkawari da suka yi masa kafin ya yaƙe su. Kuma wannan karatun zai taimaka mana mu gane waye ba Yahudi, zai taimaka mana mu gane suwaye Yahudawa, me halinsu, me kuma wato ɗabi'arsu. Daga cikinsu akwai wato Banu Kainuka da malam ya bayani a cikin littafi. Akwai ghazwatu Bani Kainuka, yaƙin da manzon Allah ya yi na ƙabilar Yahudawa Bani Kainuka. Za mu fara da su, sai kuma mu zo na gabansu insha Allah, kafin mu ɗora akan littafinmu. Imamu Zuhuri ya ce annabi ya yi wannan yaƙi na ghazwatu Bani Kainuka. Ka riƙe Kainuka ɗin, wasu Yahudawa ne a Madina, mazauna Madina, dukansu gaba ɗaya Yahudul Madina ne za mu yi magana da su. Shekara ta biyu ne bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Sa'ad ya ce a ranar Asabar aka yi wannan yaƙi a 15 ga watan Shawwal a shekara ta biyu, 15 ga watan Shawwal shekara ta biyu, kamar yadda ya zo a cikin Asirar Nabawiyya a Sayya. Da yawa cikin malamai da suke rubutu dangane da yaƙuƙukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sirarsa suna cewa wannan yaƙi na ghazwatu Bani Qainuqa ya faru ne bayan yaƙin Badar, bayan yaƙin Badar shekara ta wannan kenan ta biyu. Abin da ya faru, an yi alkawari ne tsakanin su da musulmi, su Banu Qainuqa, an yi alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ba su kiyaye wannan alkawari ba. An rubuta wasu ƙa'idoji da dokoki da za a kula da su, amma ba su kiyaye ba. Kawai sai suka fidda gaba da ƙiyayya ta fili da zahiri ga manzon Allah da musulmi ga baki ɗaya. Suka bayyana fushinsu, ba su ɓoye ba, ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Su fakar kumanta a Madina suke tare da annabi, su Banu Qainuqa. An yi alkawari za a zauna lafiya, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku haɗa baki da wasu kafirai ku yaƙi musulunci ba, sannan ba za ku bayyana ƙiyayya ku da gabanku ga annabi ba. To ba su kiyaye waɗannan abubuwan ba saboda tsabar ƙiyayya ta Bayahude ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, sai da fushinsu da ƙiyayyarsu ya bayyana ga manzon Allah da musulmi, duk da cewa fa wai an yi alƙawarin zaman lafiya. Ina so musulmi su fahimta, musamman wasu da ake ruɗar su cewa ai annabi yana yaƙuƙuka, ya je yaƙi, ya yi kaza, ya kaza. Duk wani yaƙin da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shi, to wallahi malam akwai sababi. Yanzu za mu karanta, za ku ji yaya aka yi aka yi yaƙin. Saboda ana blackmailing Islam, ana ɓata sunan musulunci, ana cewa annabi ya yaƙi kaza, ya yaƙi kaza, ya yaƙi kaza.
Yanzu dai kun ji wannan Banu Qainuqa, an yi alkawarin sulhu, an yi alkawarin zaman lafiya. Ka duba gabar da Bayahude yake da musulunci da musulmai, amma annabi ya yadda ya zauna da Bayahude a Madina zaman sulhu. Kenan kaga addinin musulunci addini ne da yake son sulhu, addini ne da yake son zaman lafiya, addini ne da yake so a kwantar da hankali. Kuma haka aka yi alkawari, amma sai suka bayyana fushinsu ga manzon Allah. Kai ba ma haka ba, sallallahu alaihi wasallam, an tafi yaƙin Badar, bayan an dawo ba da su fa aka je ba, amma wallahi saboda kafiri kafiri ne malam, sai da suka nuna baƙin cikin su me yasa manzon Allah ya nasara a yaƙin Badar. Kuma labari ya kai wa annabi cewa waɗannan fa abokanan zaman nan fa sun fa nuna baƙin cikin su me yasa kai nasara, saboda an je yaƙin Badar manzon Allah ya zo da ribatattun yaƙi, musulmi sun ci nasara, an samu ganima, musulunci ya samu ƙarfi, an dawo ana farin ciki ana jin daɗi. Malam ba sai aka haɗu da Yahudawan Banu Qainuqa a Madina, malam fuskokinsu a turbune ba, ransu a ɓace, aka ce kai to ashe wannan ya nuna shi kafiri duk inda ɗan uwansa yake baya wasa da sonsa da nuna ƙaunarsa. Ku ne musulmi ba kwa yin haka, ba kwa nuna soyayya ku da ƴan uwanku, sai dai faɗa da juna da gaba da ƙiyayya da hassada da sauransu. Kuma suka bayyana gabarsu, suka nuna kawai su kai wato ba su ji daɗi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya same su a kasuwarsu a Madina. Akwai suqu Bani Qainuqa. Annabi ya same su a garin Madina, ya haɗa su a kasuwa, ya musu nasiha. Na ji labarin abin da kuka yi, ba mu ji daɗi ba, kuma na ji labarin abin da kuke shiryawa na karya alkawari. Mu zauna lafiya da ku shi ya fi, kuma ina kiran kuma kawai ku musulunta kawai. Ka ji mai gaba ɗaya, tunda ma abin haka ne, kawai ku zama musulmi kawai mu haɗe. Ya kira su zuwa ga musulunci a wannan kasuwa, kuma ya ce ina ja muku kunne ya ku Yahud Bani Qainuqa, kada ku bari irin abin da ya samu Ƙuraishawa a Makka a Badar, Ƙuraishawa abin da ya same su a Badar, kar ku bari ya same ku. Annabi ya gama musu nasiha, wallahi malam sai kawai sai suka miƙe suka fara faɗin baƙaƙen maganganu, suka fara ƙalubalantar shi, mu za a gaya wa haka kaza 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 da sauransu. To abinda ma aka yi aka ce a yi kaza ɗin ba za a yi ba. Duk alƙawuran da suka yi da shi kawai sai suka fara warwarewa. Malam kawai suka ce kai Muhammadu, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafsan nafaran min Quraish, karfa ka rudi kanka. Wannan su suke gaya annabi gaba da gaba, kada ka rudi kanka cewa ka je yaƙin Badar ka samu wasu matsorata Qurayshawa, ka je ka kashe wanda zaka kashe, ka je ka haɗu da mata alladhina la ya'rifuna alqital, wanda ba su san yaƙi ba. Innaka law qataltana, wallahi da mu kai yaƙi, la arafta anna nahnu nas, wallahi a ranar zaka gane mu ne mutane. Ba ka je kai wancan yaƙin Badar kana ka ci nasara kai kaza kana ce mana kaza kaza ba, in ka kuskura muka haɗu da kai zaka gane mu ne mutane ba waɗancan ba. Kuma zaka san cewa a rayuwarka innaka lam talqa mithlana, baka taɓa haɗuwa da mutane irin mu ba duk irin yaƙin da kai. Annabi ya ce to wannan mutanen da aka yi alkawari kenan da su. To daga nan jama'a aka fara samun matsala. Yanzu wanda kuka yi alkawari da shi za a zauna lafiya, za a yi kaza, za a yi kaza, ya gaya maka wannan maganar, kaga ai dole ka je ka sake tunani, ko ba ka bani ba? Tayyib. Amsar da suka ba manzon Allah bayan ya musu nasiha, gaskiya ba amsa ce mai daɗi ba, babu girmamawa, ba mutuntawa. Kawai sun nuna ruhan ida'iyya, rai na nuna gaba da ƙiyayya da ƙalubalanta da nuna girma, Kuma sun nuna wa annabi fa su fa a shirye suke ma a yaƙin. Kar ka ga mun zauna mun yi alkawari da kai, mu yaƙin ma a shirye muke. To shine Allah ya saukar da aya a cikin suratul Ali Imran: qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlihim ra'ayal 'ayn, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u, inna Allaha ko inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Annabi dan gatan Allah, bayan an gama wannan yana dawowa kawai sai Allah saukan masa da wannan aya: ka je ka gaya wa kafirai, ku gaya wa kafirai za a je yaƙi kuma sai an rinjaye ku, kuma bayan an rinjaye ku an kakkashe ku, wa tuhsharuna ila jahannama, sai an kora ku cikin wutar jahannama bayan kun mutu. Ka duba malam, ka duba wani irin taimako da Allah ya wa annabi malam, kafin fa a je a yaƙin, kuma tur mummunar shimfiɗa irin ta jahannama. Ai ya ishe ku aya dangane da wasu fi'a guda biyu, jama'a guda biyu, iltaqata fi'ataini iltaqata, jama'a guda biyu da suka haɗu. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, akwai jama'ar da suna yin yaƙi saboda Allah, wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayal aini, ɗaya kuma ɓangaren kafira ce, ma'ana kafirai ne waɗanda suna da'awar kafircin kuma suna kare ainihin wato kafirci ɗin. Su musulmi a lokacin da aka je yaƙin suna kallon kafiran mithlaihim ra'ayal aini, sun ninka musulmi biyu. Kamar a ce musulmi 1000 ne, to suna ganin su sun kai 2000. Kaga dai karewar tsoro kenan, ai karewar yawa dai kenan, ko ba ka ba ne? Amma ina da aka haɗu, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah yana ƙarfafawa da nasararsa wanda ya ga dama. Wannan abun lura ne ga masu ido da gani. Yace ka saki wannan ayoyin, sako ya je musu, suna nan akan abin da suke. Banu Kainuka, kuna tare da ni? Tai, me dalilin da ya kawo yaƙin? Na gaya muku ɗazu musulmi sun je yaƙin Badar, tunda dama shi wannan ghazwatu Banu Qainuqa, Bani Qainuqa an yi shi ne bayan yaƙin Badar. Musulmi sun je yaƙi a Badar sun ci nasara. Aka ga sun nuna gabarsu da ƙiyayyarsu su waɗannan Yahudawa, har suna faɗin 'yan maganganu. Manzo Allah ya tara su a kasuwa ya musu nasiha. Ashe su sun ƙulle ƙiyayya ne, sannan kuma tun da suka ji annabi ya je yaƙin Badar ya yi nasara, suka ƙulle kawai cewa za su warware wannan alƙawari. Amma a ɓoye kawai sai dai su rinƙa yi wa musulmi kisan mummuƙi, ko su kewaya su haɗa baki da wasu kafirin a yaƙi annabi. Suna ta neman damar da za a haɗu, suna tsokala yaya za a haɗu a yaƙi. Ka duba fa suna zaune a garin shi ba, a Madina suke, yaya za a yi a yaƙi? Sai suka samu dama. Wata rana wata mata musulma ta zo kasuwa da kayan sayarwa. Kun ji sababin yaƙin Banu Qainuqa. Na gaya muku daman a zaune suke suna jiran yaya za su yi tsokana a gwabza, saboda sun gaya wa annabi ya je wai ya yaƙi wai da mata a Badar, in ya kuskura suka haɗu zai san ya haɗu da maza. Ka duba wannan kafiri ne fa yake wannan alfaharin, wai musulmi ya zama matsoraci. Ai rai guda ɗaya ne ai, ba a san musulmi da tsoro ba. Annabi ya ce kun faɗa to ba damuwa, mu ma za mu shirya, ku je ku shirya. Allahu akbar. Sai wata mata ta zo da wani kaya na sayarwa a kasuwa, kasuwar Banu Qainuqa. Namun suna da kasuwa da suke sayar da kayayyakinsu. Mata musulma ta zo da kayan tan sayarwa, sai ta je wajen wani Bayahude, a ta zauna wajen sai da wannan kaya.
Tana cikin hijabi da niƙabi, fuskarta a lulluɓe, jikinta kirif. Malam, tunda matan musulmi tunda rufe jikinsu suke. Wannan ɗabi'a da ta zo mana a yanzu a ƙasarmu na bayyana tsiraicin 'ya'ya mata da yafa gyale matsatsi, ƙaramin gyale, da bayyana ƙirji, da bayyana ado, ka ga mace ta hau a daidai sahu damtsanta a waje, ka ga mutum ta hau babur ƙafarta a waje, ka ga mace ta sa matsatsen kaya ta bayyana tsiraicinta, wallahi ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Duk inda matar arziki, matan musulunci take, tana rufe jikinta, tana lulluɓe jikinta, saboda halitta ce mai daraja, halitta ce mai matsayi da kima. Duk abin da yake da daraja da matsayi da kima rufe shi ake yi, ba bayyana shi ake yi ba. Amma yau matanmu ba su gane wannan ba. Yanzu ka duba, mace ce wannan za ta je kasuwar Yahudawa, ba ke ba da in kin tafi Ingila a kasa ganewa tsakaninki da Turawa da waye, duk iri ɗaya kuke. Kun ma fi su fitsara. In mutum baƙin mutum ya tashi iskanci, ya ma fi baturen iskanci, ko ba haka ba ne ba? Ba ga bukukuwa suna yi ba? In ka ga ƙazantar da ake aikatawa a bukukuwanmu, wallahi ko Turawan ba sa yi. Don wannan mugun tsirecin da ake a ranar biki, a ana yanka kek, ana kiɗa, ana rawa, abokanan ango da abokanan amare ana yi, wallahi Turawan ba sa yi. Amma mu zarmewa da wuce gona da iri, wai dole wai tunda Allah ya ba da wadata sai an nuna wa Allah ba a son sa. A yayin da wani talaka yake neman abin da zai ci, wani yana neman rabin buhun shinkafa da za a bashi gudunmawa ya aurar da yarsa, amma wani kuma yana ne yana kashe miliyoyi don ya kece dokar Allah, a bayyana tsiraici, yarinya ta yi tsirara. Wani rashin hankali sai kaga yarinya tsirara, shi kuma mijin ya zo da babbar riga da hula. Me aka yi? Ko ba haka suke yi ba? In an zo yanka kek ɗin, an zo ran, ba haka ake yi ba? Shi fa kaga ya shigo shigar al'adarsa, ya saka babbar riga, ya saka hula da gilas ɗinsa, cif cif, kaya na mutunci. Ita kuma sai ta taho tsirara, ita da ƙawayenta, kowa ta bayyana abin da Allah ya bata. Wata ma ba komai a jiki, shirme, ba komai, ba ma abun nuna. Wallahi tallahi haka za gansu kabe kabe. Wata ta fito kamar a bushe ta, a bushe a ke kashe, an ta cushe cushe, an makala ita, ya gagali ya gagali yana tsufa. In kin ji haushi da ke nake wallahi. Ai ya kamata ki bari ma wata gashin da za ta nuna ma babu, dan abun abun din ma babu, amma dole sai an bayyana. Wata wallahi duka san huro ta aka yi daga toka aka huro ta, haka za ka ganta. Ku daina, bai da kyau, bai da kyau. Ana ta ɗaukan ku hoto ana nuna, za ku yi ku gama. Ita wannan amaryar za a mai da ita wannan hodar, za ta je gobe gobe za ta wanke ta, za ki dawo normal yadda Allah ya yi ki. Mun san ba haka kike ba. Za ku zo da mijin naki, kina nan kina fama da yawun bacci a gadonki, an yi baccin ranar dare, daren farko yawun bacci ya ga sai haƙuri, kin jiƙa fulanki da yawun bacci. Za ki zo sai kin haihu, a nan za a gane kwalliya da ado. Jego ya cika ɗaki sai ɗoyin jego. Ina rawar da kika, ina kek ɗin da kika yanka, ina tsiraicin da kika bayyana? Za ki zo kin tara 'ya'ya biyar, shida, bakwai, ana nuna hoton, ba za ki iya gani ba. ‘Ya'yanki ce yanzu wannan uwarmu ce, kina wani kakkaryewa. Wannan mijin da ya zo kina kakkarya, kuna laƙa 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 laƙa, shi zai zo kuna zage zage, ya ɗura miki ki ɗura masa. Ba haka ake yi ba. To kun ji wannan mata musulma, kuna tare da ni? Wannan mata musulma da ta taho, ta zo kasuwar Yahudawa, ta zo cikin rufe jikinta. To Yahudawa daman Allahn da ya yi su ba su so su ga mace a lulluɓe. Gashi nan ku karanta ku ji. Da ta zo, faja'alu yuridunaha an kashfi wajhiha, sai suka ce dole sai ta buɗe fuskarta. Daman ba sa so su ga mace fuskarta a rufe, sai sa suke ta yaƙa a rediyo ne, a kafafen yaɗa labarai ne, a wayewa, duk inda musulma za ta sa hijabi ko niƙabi, wallahi sai sun yaƙi tsarin. Ko a zo ko ana tsare-tsare, sun samu wakilan cikin mu, Ki zo kina wani rufe jikinki, kin wani sa abin nan, baiwa Allah ki tsaya ki rayu noma, ya za ki takura wa kanki, numfashinki baya fita, wace ce wace ce. Akwai kwanciyar kabari ai. Ba yanzu kina magana ko numfashi, akwai kwanciyar kabari. Ana ziga mata kar su sa niqabi, ana ziga su kar su sa hijabi, ana nunawa cewa su fito su bayyana adansu, su bayyana kwalliyarsu. Malam suka yi sai ta buɗe fuskarta, suka buga suka buga ta buɗe fuskarta, fa abat, wannan matar ta ƙi. Jama'a ashe tun lokacin annabi ana saka niqabi ana rufe fuska. Ya kamata mu tarbiyyantar da matanmu akan haka, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Shine mutunci, shine kima. Duk wacce wanda yake son wata mace ya je ya neme ta nema na sunna na shari'a. Amma mutum yarsa ko matarsa ya rufe ta, ya lulluɓe ta. Idan wani yana son ganin fuskar wata ya je ya aure. Mata ta ƙi. Sai shi wani makeri ko marini ko mai aikin zinari aka ce, irin mai makera ko na makamancin wannan haka, da ta zauna a wurinsa, wallahi malam sai ya tashi, sai ya miƙe, ya je gadon bayanta kawai, sai ya fusge mayafinta. Wallahi ya fusge, sai ya yaye ta kawai, sai ta yi tsirara. A wata riwaya aka ce zuwa ya tana zaune, sai ya ɗauko ƙarshen rigarta ta ƙasa, sai ya haɗa da mayafinta na sama, sai ya haɗe, sai ya ƙulle. Ka gane? Da haka ta tashi za ta miƙe ta tafi, tana miƙewa sai katsau kawai sai ta yi tsirara, saboda mayafin da kayan ya haɗe. Kurum sai ta ji ta a tsirara. Kawai sai Yahudawa daman sun zauna suna so su kalli tsiraicinta, suka fashe da dariya, su wannan Yahudu Banu Qainuqa. Kawai ita kuma ta ji sai ta ƙwalla ihu, ta yi ƙara. Da ta yi ƙaran nan sai ta kira, ta ce ina Muhammadu, ina kaza. To akwai wato wani mutum cikin musulmi a wurin, ya ga abin da ya faru. Tana tashi da ta yi tsirara suka fashe da dariya, suna ihu, suna fito, suna tafi. Mata ta yi ta yi ta cire ƙullin tsirecinta, dole ya bayyana. Kawai wannan musulmin ya je tinkari wannan Bayahudan ya kashe shi kurum, ya tashe shi daga aiki. Habba, Yahudawan nan suka kama wannan musulmin, ba irin azabar da ba su yi masa ba. A taƙaice ne sai gawarsa aka kai wa annabi shi ma, suka kashe shi, shi su ma. ‘Yan uwansa danginsa sai suka yi kururuwa, suka ce ya ‘yan uwa musulmi, ku zo ku taimaka mana, an kashe mana ɗan uwa. Musulmin Madina gaba ɗaya fushi ya kama su a wannan rana. Suka ce yanzu a zo a mana wannan rashin mutuncin, a zo a yi mana wannan wulakancin, a zo a yi mana tsirara wa ‘yar uwanmu, mu zo mu ɗauki mataki, a zo a kashe mana, a zo a yi kaza, a yi kaza. Kawai shikenan sai aka fara fada tsakanin musulmi na Madina da waɗannan Yahudawa. Yanzu a nan wannan yaƙi na Banu Ƙainuka a waye ya yi tsokala? Su suka yi tsokala. To darasin da za mu ɗauka a nan, ku gane ya ku musulmi, wannan abin da ake ta yaɗa muku na hana mata su suturce jikinsu, su lulluɓe jikinsu, tunani ne na Yahudawa. Yanzu a ƙasar nan tamu a wasu manya-manyan shaguna doka ne idan mace tana da babban hijabi ko niƙabi ba za ta shiga ba. Akwai inda suke zuwa in mace an ganta kirif sai a ce hajiya buɗe, saboda an raina musulunci da musulmai. Mutum ya zo cikin musulmi ya buɗe shago a cikin musulmi yana neman customers, amma wai in mace musulma ta zo in tana da lullubi ko tana da kaya burin-burin sai a ce sai ta buɗe, ko a ce buɗe fuskarki. Da idona na gani a wani wuri, buɗe fuskar, na yi baƙin ciki a ranar nan wallahi. Inda musulmi suna da kishi ya kamata su sanar da irin waɗannan shagunan su ce a daina sayan kaya a wajensu.
Kuma ba su da hakkin da ya kamata su yi wannan. Idan an ce wasu suna yin sata, barayi nawa suke sata a kasuwa? Masu satar kaya nawa ne? Ba kuna da CCTV kyamara ba? Me amfanin kyamarorin naku? Me amfanin masu gadi? In ba ku yadda ba, ku bi ta. Duk wacce ta shigo ba ku yadda da ita ba, tunda iya tuhumar ku ta kare ne akan matan musulmi, sai ku bi ta ku gani. In ta ɗauki wani abu, sai ku kama ta ku kwaci kayan ku. Amma magana a cewa musulma ta buɗe wani abu na jikinta yayin da za ta shiga wani kasuwa ko wani shago za ta sayi wani kaya, wannan zalunci ne, kuma ya ci karo da human rights, yancin ɗan adam. Don ɗan adam yana da yanci ya yi addinin shi a ko'ina ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan wannan ya nuna mana cewa ashe duk inda ba Yahuda ya samu dama sai ya yi wa musulmi tsirara. Da haka shi yasa suke nuna muku hotuna, ku rinka ganin kaya na burgewa na matansu, mace tana tsirara. In za a yi tallan waya kaza, in za ka ko transfer yanzu na kuɗi za ka yi a waya, akwai bankunan na rantse da Allah sai ka ga tsiraici. Ko ba haka ba ne ba? Akwai bankunan da sun saka in dai za ka yi transfer, mobile transfer na kuɗi a waya, kafin ka shiga inda za ka yi sai an nuna maka mace tsirara tana tafiya tana kaɗa duwawunta a baya. Saboda me? A cusa maka yahudanci. Ko mun san musuluncinka, ko mun san addininka, dole sai ka ga wannan matar. Yanzu nan in na ga dama sai in buɗe wallahi in nuna kuma a ga sunan bankin. Amma muna faɗa don su yi ƙoƙari su gyara, don wannan ba daidai ba ne. Kun san me? Saboda wai a tun da kai baka so ka ga tsiraici, wai sai an nuna maka. Dole sai an yi wannan abun. Ku sa mana fulawa mana, ku sa mana ganye mana abin sha'awa, ku sa mana hoton ruwa mana, ku sa mana hoton wani abu. Amma waye sai an ɗauko hoton wata mace kafara, kirjinta a bayyane, kuma a juya tana wani tafiya, tana kada, tana kaza, wai dole sai ka gani ka saba wa Allah? Saboda ba mu da yanci, ba mu da masu yi mana magana, a bi mana kadu. Muna fatan manajojin irin wannan bankuna za su tsaya su duba, su gyara, su sani cewa suna shiga haƙƙi. Kuma duk wanda yake da dama ya gyara bai gyara ba, za ka yi ritaya, za ka sauka, za ka koma gida, akwai kiyama kuma. Kana yi wa wasu aiki, kana cutar da addininka. To kun ji abin da ya faru. Shikenan manzo Allah ya samu labari cewa gashi abin da Yahudawa suka yi. Ya ce ina muhajirun cikin sahabbai? Ya ce ku taho ku hau dawakin ku. Ina al'ansar? Suka ce ga mu. Ya ce sahabbai ku zo ku hau ababen hawan ku taho. Ina sojojinmu? Ku zo. Suka ce ga su, ku taho mutum. Ranar Asabat 15 ga watan Shawwal, rabin Shawwal ta raba gida biyu, shekara ta biyu bayan annabi ya yi hijira. Duka duka annabi shekararsa 2 a Madina. Ya ce ina sayyidina Hamza? Ya ce ga nan. Ya ce ɗauki tutar musulmi ka riƙe, za ta aiki. Ya ce ina Abalu Baba ibn Abdul Munzir Al'amri? Ya ce gani. Ya ce na naɗa ka kai ne wakili na a Madina, za mu tafi, ka tsaya. Dan dama duk inda annabi zai tafi sai ya sa wakilinsa wa zai riƙe mai gari, saboda mata, saboda baki masu zuwa fatawa. Sunansa Bushair. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zuwa bakin garin su ya ce ya ku Yahudawa, kun karya alkawari, ina shaida muku kuma mu ma mun warware alkawari. Daga yau ba mu ba alkawari tsakaninmu da ku. Yar uwanmu musulma tsiraici. Malam ka duba malam, akan musulmi ɗaya annabi ya tashi ya haɗa rundunar yaƙi. Musulma ƙwaya ɗaya aka ci mutuncinta. Amma mu yanzu yar uwarmu musulma za ta zo ko a wani abu da sauransu a ci mutuncinta, sai a yi shiru. Duk masallatanmu na juma'a su yi shiru, ba za su yi magana akan ta ba, ko malamai a shiru, ko kuma masu kishin ƙasa ko masu rubutu su yi shiru. A cutar da mace guda ko biyu ko uku, ko a takura musu akan wani abu. Kaga yadda annabi ya koyar akan mutum ɗaya, don kusan addini yana da ƙarfi, yana da fawa. In an taɓa shi an taɓa musulunci ne duka gaba ɗaya. Ya naɗa Hamza ya bashi tuta ibn Abdul Muttalib, Abalu Baba ibn Abdul Munzir Al'amri ya bashi Madina ya ce ka riƙe. Wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya ce to tun daga abin da ya faru ba wai tsoro muke ji ba, ku riƙe naku alƙawarin, mu ma mu riƙe namu. Kamar yadda Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin.
Matuƙar ka fahimci mutanenka da kuka yi alkawari suna da ha'inci, za su warware alkawari, to ka sake musu alkawarinsu, a rabu da alkawarin. Wannan Allah ne ya umarce shi da ka yi daidai ka yi musu, ya ce gashi. To tunda an gama alkawari ga abin da kuka yi, ka kun je kun kashe mana mutum, to khalas, yanzu za a fara fafatawa. Yahudawan Banu Qainuqa sun samu labarin ga annabi ya zo Madina. Matsorata malam, ka san me ya faru? Duk suka gudu suka shiga gidajen suka buɓuya daga jin labarin annabi ya taho. Kun manta alfaharin da suka yi ɗazu? Kun manta cewa in ka haɗu da mu za ka san ka haɗu da maza? To haka suke da barazana, farar kura ce. Za su yi ta barazana, za su yi ta kayya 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 kayya, za su yi wane ne, za su yi wane ne. Wani ɗan uwa yake ban labari, ya ce ya hawa mota daga Lagos zuwa nan arewa wata shekara, sai ya ci rashin sa'a, sai ya hawa motar wasu fastoci, an je wani taro ne, duk fastoci ne a ciki, shi kuma musulmi ba su fi mutum biyar, shida, bakwai ba. Suka dame su, suna ta wa'azi, ana ta canjin views, ana ta kaza, duk akan su su bakwai ɗin nan. Kowa yana baza ilimi, to duk malamai ne a cikin kiristoci. Ya ce sai ya ɗaga hannu, na cikin wuta ana tafiya, ya ce da Allah yana so zai zama kirista ne. Ah, welcome, congratulations, welcome, you are welcome. Ya ce amma yana da wasu tambayoyi guda uku. Suka ce zo ya tambaya. Ya ce in dai an ba shi ansa, to yau a motar nan sai ya zama kirista. Suna murna sun yi babban kamu. Habba malam, ana son musulmi ya zama jarumi malam. Ya ce dama malam, na karanta comparative religion, na karanta Bible ɗin nan, na san lagonsu, na san kaza, na san kaza. Ya ce tambayoyi uku na jero musu, ba zan faɗe su ba don kar mu ɓata lokaci saboda abin da muke kai. Ya ce na buga musu guda ɗaya, akan wannan guda ɗayan tukunna sai da na bi motar nan gaba ɗaya ba wanda ya iya amsa mai ita. Wannan ya zo ya turanci, ya turanci, ni ma in tashi ne turanci in rushe shi ya je ya zauna. Wannan ya zo ya turanci, ya turanci, in rushe shi, ni ma ne turanci ya je ya zauna. Ya ce akan tambaya ɗayan nan malam har muka shigo Kano malam, da daddare da muka tafi. Ya ce ba iya bani ansa ba malam. Da ƙarshe dai malam shiru aka yi, wasu suka kama gyangyaɗi kawai aka yi shiru, aka bani ina riƙe da microphone, sai na ci gaba da jawabi kawai. Ba hujja ba dalili. To shi amfanin wannan, ana son musulmi ya zama mai karatu. Ɗazu muna wani program nake faɗa wasu masu da'awa, wani musulmi ne ya shiga mota zai je kudu, sai wani daga cikin wanda ba musulmi sai ce, "Please, what is your name?" Ce ni ne wani. "Please, can I ask you a question?" Ya ce, "Yes, you can ask." Ya ce, "Please, can you explain what the meaning of Islam is?" Ya ce, "Islam," shi dan uwan kenan. Ya ce, "I just want you to explain what is Islam for me, because I want to be a Muslim, but I don't know what is Islam." Shi musulmin sai ce, "Islam?" Ya ce, "Okay, Islam, Islam is Islam." Ya ce, "No, explain it to me, please." Ya ce, Islam is good religion, very very good religion, more than Christianity." Ya ce, "No, no, my brother, no. What is Islam? What the word Islam means? What Islam is talking about? What is all about Islam? Just explain it to me." Ya ce, "You don't know Islam? God, very unfortunate. Islam is good." Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ka san me? Bai yi karatu ba. Addinin nasu da yake yi ba zai iya kare shi ba, ba zai iya bayani ba. To irin waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke wa musulunci asarar baƙi masu shigowa. Wataƙila za a iya tambayanka. Ina fatan kuna tare da ni. Mu dawo kan kisanmu. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku shirya mu tafi. Suna zuwa da suka ji labarin annabi ya zo, suka shiga gidajensu suka ɓuɓɓuya. Manzo Allah ya ce wa sojojinsa sahabbai, ku kewaye garin gabaki ɗaya na Bani Qainuqa.
A kewaye shi gaba ɗaya, a surrounding ɗin shi. Kwana nawa za a yi? Annabi ya ce sati 2 za a yi, kwana 15 za a yi. Daman sun yi training, sun tanadi da ruwan shansu da abincinsu. Sai da aka yi kwana 15 ba mai shiga ya fita. Ka san me yasa annabi ya musu haka? Suna fita ɗiban ruwa, suna fita da dabbobinsu, suna zuwa kasuwa su yi cefane, suna zuwa kaza, suna zuwa kaza, ba wanda ileko a cikinsu. Annabi yana jira, ya ce ina so in ga jarintar. Sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hisham ya ce sai da aka kwana 15 annabi ya kewaye Banu Qainuqa. Annabi ya ce a ci gaba da tsare gurin har sai da Allah ya jefo musu wani irin tsoro. Suka yi ta tsorata, suna cikin gidaje suna cewa Muhammad yana wajen gari ko? Ce ai yana nan, bai tafi ba, har yanzu bai tafi ba. Tsoro, wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, tsoro ya shiga cikin zuciyarsu. Da suka sha zama, zaman yayi yawa, kai suka fara shawara, suka ce jama'a, mu je mu samu Muhammadin nan kawai ya faɗi me zai mana kawai, ko ma me mamu mun yadda da duk hukuncin da zai mana kawai. Da Allah ka ji rauni banza ya da kun ta surutu kuna cewa kaza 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 kaza. Sai gashi yanzu suna neman annabi ya zo a zauna ya faɗi me yake so a yi. Sai annabi ya ce abin da nake so zan ta tsare ku ne a nan, rufe ku zan yi kirif, ba inda za ku je. Suka ce a'a, ai mun gaji da tsare wannan. Suka shiga haira da damuwa. Duk wani taimako da zai shiga garin annabi ya toshe shi, ba wanda ya isa shiga kai kaya garin, ko wani ɗan kasuwa ko wani abu, ba wanda ya shiga, kuma wanda ya isa fita. Jamma da harakatahum, annabi ya toshe duk wani motsinsu. Malam, a taƙaice dai annabi ya mai da su kurkuku a cikin gidajensu. Wannan daga ƙarshe suka ji cewa kai, gaskiya ba mu isa mai faɗa da mutumin nan ba, mun ɗauki tsammani kawai. Sannan kuma suka ce gaskiya dole ne wato mu zo mu san yaya Muhammadu zai mana kawai. Da suna yaƙarsa, da suna kaza, da suna kaza, suna nuna cewa shi bai isa ba. Sai gashi nan sun shiga matsi, suna so su dawo kan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce wa sahabbai ku shiga duk ku kama su ku daddaure hannayensu. Fa amara bihim farubitu, daure hannu da ƙafa. Yau za ku gane su waye mata ai. A ɗaure wannan da wannan, tafin hannunsu duk aka ɗaɗɗaure su gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ina Al-Mundir ibn Qudamata As-Sulami Al-Ausi, je ka jagoranci wannan aikin. Ya tattamke su ya ɗaure su. To bari ku ji aikin munafukai, bari in sha ruwa. Kun san a Madina ake, ya kamata ku tambaya ina shugaban munafukai dan Salulu, za'imul munafiqin. Sai ya fara magana, daman yan uwansa ne, daman ya shiga musulunci ne da ɓoye yahudanci a cikin zuciyarsa, bai zai iya haƙura ba. Kawai sai ya fara magana ya ce ai akwai ƙawaye na, akwai yan uwa, akwai ƙawaye. Wannan ɗaurin da annabi ya musu ya sa kai Qudama, Almundir ibn Qudama Sulamai ya tsaya a kansu. Sai je ya same shi ya ce a kwance su. Ha to kamar ya a kwance su, ya ce eh mutane na ne, yan uwana ne, ƙawaye na ne, wane ne ɗina ne. Ya zo kawai sai ya taho wajensu yana kallon su a ɗaɗɗaure, yana cike da baƙin ciki. Me yasa annabi ya ɗaure mutanen nan? Me yasa? Saboda munafiki ne shi. Shi daman haka fa munafiki yake. Kuna tare da shi, ku yi sallah da shi, ku ci da shi, ku sha da shi, ku yi kaza da shi, amma wallahi malam in ya zo faskare kai yake a gefe.
A kwance su. Almunzir ibn Qudamah Sulami ya ce wallahi duk wanda ya zo ya kwance wani a cikin su, wallahi sai na sare wuyansa. Annabi ya daure su, kai ka zo ka ce a kwance su, kai dinwa. Sai aka fara samun tashi hankali. Yace yaya annabi zai daure su ya ce a tsaya kula abin nan, kai zaka zo ka ce a kwance su? Yace wallahi duk wanda ya taba wani a ciki, yana tabawa wallahi sai na sare wuyansa. Haka ya zo a cikin Tarihul Islami na Imam Humaidi. La yahulluhum rajulun illa darabtu unqahu. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da ya ji wannan sai ya ga yana so bari ya canja ra'ayi, tunda ya ji abin ya wato ya yi tsanani. Da ya zo ya ba da umarni ba tare da ya tuntuɓi annabi da ya ba da doka a kai ba, sai ya ga bari ya koma ya je ya samo umarni daga annabi. Ya je, ai tunda yana gani ya isa ya je gurin annabi, ya je gurin annabi, wai annabi ya ba da umarni ya ce a kwance su, ya zo ya gaya mun to annabin ya ce a kwance su. To ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, ahsin fi mawaliyya, dan Allah ka kyautata mutane na, mawalina, ka taimaka musu, ka kyautata musu. Daman su ƙawayen ƙabilarsa ne ta Al-Khazraj, shi ɗan ƙabilar Khazraj ne. To muna da ƙawance da su da ƴan uwanmu da muka yi abu na ya Rasulullah, ka warware su. Shi fa wannan fa a matsayin wai musulmi ne, yana cikin musulmi ne, ya kewaya ya je yana neman musu alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai bai kula shi ba, ya shiru, yayi magana bai ce mai komai ba. Sai sake cewa ya Muhammad, ahsin fi mawalayya, a kyautata musu. Fa'arada anhu, annabi ya kauda kai yaki kula shi. Dama yana da wannan ɗabi'ar, in an faɗi abin da baya so bai zai ce komai ba, kurin sai ya shiru, bai zai yi wata magana ba, bai zai ce komai ba, sallallahu alaihi wa sallam. Kawai malam yana zuwa, malam sai samu rigar wuyan rigan annabi, kawai sai sa hannunsa a wuyan rigan manzon Allah, kawai sai ya fusga shi wannan munafikin, sai girgiza annabi yana cewa ya rasulullahi, magana nake yi, ka kyautata wa mawalina. Sai manzon Allah ya ce to ka sake ni mana. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka wallahi malam, annabi bai ji daɗin abin da wannan munafikin ya masa ba. Ya ce arsilni, me sai ka riƙe min riga, me na kama mu ka sake ni. Wannan annabi yake gaya wa munafikin nan. Tsaurin idonsa ya kai ya je tunkari annabi ya gaya masa wannan. Aka ce manzon Allah ya yi fushi, sai da aka ga fuskarsa ta canja, ya ƙi ya sake annabi. Annabi ya ce wai hak arsilni, kai kanka sake ni nace maka. Ransa ya ɓaci. Ka san me ya ce? Ya ce la wallah, ya ce wallahi ba zan sake ka ba, sai ka ce a kwance mutanen nan, mutane nan ba zan sake ka ba. Ya ce mutane na mutum 400 ne a cikinsu, sai ka sake, sai ka kwance su. 400 da kuma wasu mutane 300. Ya ce sun taimaka mun, sun hana ni, sun bani kariya, sun mun kaza. Dare ɗaya za ka zo ka girbe mun su, ka halakar da su gaba ɗaya. Tahsuduhum fi ghadatin wahida, inni wallahi mur'un akhsha ad-dawa'ira. Fa qala sallallahu alaihi wasallam hum lak. Wallahi malam, wata siyasa ta annabi ko, sai ya ce je ka, ka je ka da su, tunda mutanen ka ne, je ka cire su, je ka kwance su. Wannan abun ya buga kan mutane sosai. Yaya aka yi annabi ya haka alaihi salatu wassalam? Abin da ya kwantar da hankalin mutane, wahayi ake masa, ba tsoro ba ne, wata siyasa ce daban wanda ni da kai watakila za mu ce ka ai da kaza aka yi.
Imam Tabarani ya fidda wannan riwaya da malaman sira. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a sake su. Ya ce to abin da za a yi, dukkan ku Yahudawan Banu Qainuqa, ku tattara kayan ku fita ku bar garin Madina, na kore ku. Ka ji kuwa, ka ji izza. Ya ce na kore ku, ku fita. Da wanda aka ce a sake da wanda aka ce kaza, duk ku fita ku bar garin. Za su yi, suna da ƙarfin yaƙi? Ba za su iya ba. Ga annabin nan, ga sabon nan, su ce za su yaƙi. Ka duba sun kashe musulmi fa, ka duba zaluncin da suka yi wannan matar. Amma annabi bai ce a je a kashe wani ba, a ce a yi kaza ba. Ga farko abin da aka ce a yi, ku fita ku bar garin. Manzo Allah ya ci ganimar su, abubuwan da suka zo suka tattafi suka bari, dukiyarsu. Abdullahi dan Ubay dan Salul, wannan shugaban munafukai, sai gashi ya zo yana so ya sake yi wa annabi magana cewa dan me yasa za a kore su, a bar su zauna a gidajensu mana. Ka ji wata tsayar kuma, ka ga halin ɗan adam ko? Bayan ya ce a sake su, an sake su, kuma sai ya zo yana so yau manzon Allah magana, me yasa ba za a bar su ba, an yuqirrahum fi diyarihim. Ya zo zai yi magana, ya samu manzon Allah ya gaya masa cewa mun ji labarin an ce a kore su fita, to ni na zo in ma magana lalle a bar su a gidajensu. Yana zuwa bakin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai tarar da wani sahabi, Uwaymir ibn Sa'ida al-Ansari al-Ausi. Uwaymir ibn Sa'ida al-Ansari al-Ausi. Uwaymir yana kallon shugaban munafikan nan ya zo zai shiga gurin annabi, sai ce kai juya ka tafi, juya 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 ka tafi. Saboda me? Shi annabi ya saka mai gadi, duk wanda yake shi yake kula da ƙofa yana da yanci. Ya ce tafi, saboda kawai zuciyarsa ta nuna masa zai zo ya yi wata tsiyar ne kuma. Ya ce juya ka tafi. Ya ce ba inda la tadkhul hatta ya'zana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lak, ba za ka shiga gidan nan ba sai annabi ya ma izini. Ya ce ka zo? A'a. Ya ma izini? A'a. To ba za ka shiga ba, juya. Wallahi malam, mutumin nan kawai da ya zo sai ya samu mai gadin nan Uwaimir ibn Sa'ida, kawai shi shugaban munafikin kawai sai ya angije shi kawai, ya buga shi da gini. Abu ya zo da matsala kenan. Ka zo ka samu chief security a ƙofar gida kai masa wannan abu, ya buge shi. Uwaimir ya tinkare shi, ya tsananta masa, ya gaya mai maganganu, ya ce ba za ka shiga ba, ba za ka shiga ba, ba za ka shiga ba. Ubay ya kama ya mai magana, shi ma da ya tinkari shi ya buga kansa a jikin gini, sai ya fasa masa fuska. Sai ga fuskar shugaban munafukai ta fashe tana zubar da jini. Shi wataƙila da ɗan an gije shi yayi, shi kuma ya nuna masa shi fa sahabi ne mai tirenin ne, da ya gwabza shi sai da ya fasa mai kai, sai jini ya kama zuba. A nan abin da nake so ku gane yan uwana, za mu gane siyasar annabi wajen mu'amalarsa da wannan shugaban munafukai, ta yadda ku duba abin da ya masa, amma ku duba shi kuma sakayyar da annabi ya mai. Saboda annabi yana bin abubuwa ne a sannu sannu a hankali, yana da siyasar da ta fi ta kowa, tunaninsa ya fi na kowa. Akwai abin da ya duba ya ƙyale shi. Me yasa ya bashi? Malaman tarihi da sira suka ce annabi ya masa haka ne wai ko zai ce ka lalle annabi yana da karamci, bari dai in gyara zuciyata in daina munafurcin nan. Kuma annabi ya rage mai gaba, wataƙila shiryarsa ta tabbata. Ya ce humlak. Sannan waɗansu da suke munafukai da suke bin goyon bayan Ubayyu ɗin, shi shugaban munafukan, za su cewa kai lalle annabi ya yi karamci, ya kamata mu ma mu ɗaga mai ƙafa.
Ko kuma me yasa annabi ya haka? Wannan yana nuna mana annabi baya son fitina ta faru a cikin musulmi, dan gudun samuwar fitina, saboda wala Allah a lokacin in bai bada dama aka kwance waɗannan mutanen ba, tunda munafiki ne zai iya zuwa ya jawo ta zuga a tada wata fitina a cikin musulmi. Annabi da ya duba wannan ya ga kare faru, sai ce je ka, an baka damar. Duk da ya shakula annabi ya riƙi rigar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu na gaba na uku, aka ce a lokacin da yawa daga cikin mutanen Madina ba su daɗe da musulunta ba, to ba a so su zo su ga rikici. Duka duka shekarar annabi 2 a Madina, kuma ya zo ya buɗe musu a ga ana ta jayayya ana rikici. Annabi ya ce je ka, kada wannan abin shi wannan shugaban munafukan ya yi tasiri akan waɗannan sababbin musulunta da suka musulunta a Madina. Manzo Allah shi yasa wannan uslubi na mudaraci, shine ake ce mai mudaraci, kamar shigo shigo kenan, a ƙyale ka dai ka je dai ka yi abin da za ka yi, akwai lokaci. Shine mudaraci. Yayi haƙuri ya ƙyale shi, haƙura da cutarwarsa da baƙin cikinsa da waye-waye da sauransu duka nasa. Kuma alhamdulillah wannan ɗin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cin nasara a tafiyar manzon Allah a dawarsa a garin Madina. Kun san me ya faru? Wannan yasa musulmi suka, wanda ba su san ma waye wannan shugaban munafukai ba, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wallahi sai da suka gane shine waye, suka ce yanzu da wannan mutumin haka yake, ashe wannan mutumin bai da kunya, ashe yanzu annabi yake yi haka. Sai ana ce a to ai daman gashi dai gashi gashi nan ne. Mutane suka tabbatar suka gane shi. Daga cikinsu akwai ɗansa Abdullahi, shi kuma sahabi ne. Yace yanzu haka babana yake, ashe haka halinsa yake, yanzu munafurcin abin da ya sa shi yayi wa annabi kenan. Wallahi malam, daga wannan rana da yayi wa annabi wannan abun, malam ko magana ya zo, babban mutum ne fa, suna ganin sai yana da girma, yana magana ce dallaka mana shiru da Allah. La yatakallam hatta askatu hatta yuskitu. Yana fara magana za ce ka rufe mana baki kai shiru da Allah. Me ya jawo? Ya zubar da mutuncinsa jiya. Ku lura da kyau, akwai mutanen da watakila za ga suna ganin su tsageru ne, sun iya magana ko sun iya kaza, sun iya kaza, ko samu wani malami sai mai gatsali, ai shi bai da kunya, ko ba ka ba ne ba, sai zo yi wani malami rashin kunya, ko yi wani malami fadar bakar magana. Ana karatu, wani cikin masu zaman karatu ya daga hannu ya watse wani malami, ya gaggawa mai maganganu, dama haka kuke, dama haka ake da'awar, daman kaza, duk a cikin masallaci ya faɗi abin da ya ga dama. Mutane suka yi yiwu za su buge shi, malami ya ce ku ƙyale shi, ya ba shi ansa a cikin ruwan sanyi, ya jiƙa shi. To daga nan mutumin ne ya zama bai da mutunci ya da mutane. Wani ya zo an yi huɗubar juma'a, bayan an gama huɗubar juma'a duk abin da aka yi kawai an faɗi wani abin da bai masa ba, kawai sai kama zagin limamin amamu a waje. Sai wani ya ce kai ashe baka da mutunci? Ya tunkare shi, ashe munafiki ne kai? Ya ce in fitsari wani abun arziki ne ka za ta yi mana. Ya ce ka je kai huɗubar, in ka isa ka je ka karɓa wani sati malam ya baka je kai huɗubar. Kuma in kai namiji ne jarumi ka je ka tinkare shi ka gaya masa mana, da yake banza ne kai sai a nan sahun gaba a waje za ka tashi kana faɗan magana. Mutumin nan malam aka zo ana ta ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura, shi mai yin faɗan mai ba da kariyar. Mutumin ya ɗauki sallah sai yana tafiya, sai da ya bi shi ya raka shi, ya ce dangin su ɗan salulu, munafikin banza, munafikin wofi, na sake ganin ka a wannan masallacin ka zo kana zagin liman, da ba dan wannan ba sai in kira yan hizba sai sun gyara maka zama. Ya shaƙe shi ya buɗe masa wuta sosai, ya kasa yin magana saboda ba wanda ya goyi bayansa. Ba mamaki munafiki ne, ba mamaki kuma wani jahili ne da sauransu. Abinda nake so ku gane, wani lokacin wani zai nuna jarinta da nuna isassa ya wani abu sai mutuncinsa ya zuba. Kyale shi yayi, in ya gama to kowa ya gama gane shi, har abada mutuncinsa ya riga ya zube. Wannan shine ya faru da wannan bawan Allah, wato a wannan shugaban munafukai din Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To ba mu gama ba, ga lokaci ya ƙare, kuma yaƙi uku za mu yi, don cewa ne sai na loda muku su gaba ɗaya, saboda muna da mutane matsiyata masu sukan sunna.
Masu sukan shari'ar musulunci. Yanzu kun ji labarin yaƙin Banu Qainuqa ko? To akwai sauran bayani sai sati mai zuwa. Allah ya ba mu lokaci, za mu yi Banu Qainuqa, za mu yi Banu Nadir, duka za mu yi su insha Allah Tabaraka wa ta'ala da ɗaya ga zuwa ɗin. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuma harshe, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan bawan Allah yana magana ne akan sahu da hadisin da yake magana akan cewa da kun san falalar da yake cikin sahun farko da sai kun yi ƙuri'a wajen shigansa. Na'am, akwai wannan hadisi kuma ya inganta. Hadisin yana magana akan muhimmancin cika sahu da shiga sahun farko, yana da falala kwarai-kwarai da gaske. Mata kuma sahunsu na ƙarshe shine yake da falala sama da sahunsu na farko. Yana nuna wa mutane muhimmancin yin sahu a masallaci, a daidaita sahu kuma a cika sahu a masallaci. Saɓanin wasu masallatai da ba a kulawa da sahu da cika sahu da kuma yin sunna akan abin da ya shafi harkar sahu. Alhamdulillah, masallatan Ahlus sunna galiban zaka ga suna kulawa da wannan, illa wasu ne daga cikin masallatai da ba a karantar da mutane zaka ga ba a fiye kula da harkar sahu ba. Limamin ba a zuwa sallah ya ce a daidai sahu, bai damu ba, kawai kabbara yake. Akwai masallatan da ma, shukran, akwai masallatan da ma zaka ga kowa ma da wurin zamansa. Wancan ɗaya a can, wancan ɗaya a can. In mutum zai kai ƙarfe 1:30 bai zo ba, akwai sallayarsa tana nan, wani sama da shekara 10 yana zama a wurin ba canji. To da irin wani abun ba addini ba ne kuma ba shari'a ba ne. A cika sahu, a yi sahu. Kuma akwai ƙa'ida ta zaman sahu. Wanda yake zaune a sahu sai ya fita zai dawo alwala, to shi ya fi kowa hakkin ya zauna a wannan wuri nasa, tunda kawai fita ya kama ruwa ko ya alwala, sai saka alama ya je ya dawo. Amma mutum ya zo ya mallake sahu, ya mai da sahun masallaci gidansa ne ko wurinsa ne, wannan ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. In yana zuwa da wuri ba laifi ya ta zama a wuri ɗaya in ya ga dama, in ya ga nan ya fi jin daɗin zama, ba a hana ba. Amma wani ma har kuɗi yake bayarwa a kama masa sahu, wanda ba bai kamata ba, ba daidai ba ne. Wannan koya mutane corruption ne a masallaci. Kamar wuri da ake rububi ana zuwa a zauna, har a ba wasu kuɗi masu ƙaramin galihu a ce ka zo da wuri, ga wannan na ɗan kashewa ka ɗan kama mun wuri. Yana son alheri ne, amma kuma ya wuce gona da iri gaskiya, saboda zai sa wani ya cutar da wani, ya hana shi hakkin, wato ya hana wani hakkin sai ya ba wani. Wannan ba daidai ba ne, kuma bai kamata a same su a masallatai, wurare da ake karatuka na addini ba. Sannan kuma duk wanda yake da sana'a ko ɗabi'a ta ya zo ya kakkame sahu, ya hana wasu zama, ya ba wasu waɗanda suke shafaffu ne, ya san su kuma ba zuwa suke da wuri ba, wannan ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne. Har littafi an rubuta dangane da hukuncin kama sahu a masallaci wanda mutane suke yi na zalunci, na cutar da 'yan uwansu. Mutum ya zo da wuri sai ya zo ya ga an kakkame an hana wani, yana can kasuwarsa yana harkokinsa, sai can dab da magariba ya taho kuma ya zo. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba laifi idan mutum ya zo wajen karatu ya samu wuri a buɗa masa ya zauna, wannan ba laifi ba ne. Sannan waɗanda suke da ɗabi'ar za a tada sahu, watakila saboda wanda aka kama bai zo ba, sai a babbake a bubbuɗe ƙafa, ga fili ana gani, a hana wani ya shiga, wannan shi ma ba daidai ba ne gaskiya. Sannan kuma duk abin da za a yi a sa Allah a cikin abin da za a yi, kada a bari shaidan ya zo ya shiga ya lalata mutum ladansa. Wannan kenan abin da ya kamata a kiyaye. Akwai tarbiyya da shari'a ta koyar da mu na tausayi da jin ƙai da nuna ƙauna. Kuma masallaci duk wanda ya zo shi kawai shi ɗaya ne da shi da kowa kawai, ba wani bambanci da kowa da kowa. Yanzu akwai a cikin nan wanda sun fi mu abubuwa da yawa, Amma kaga sun zo mun zauna tare, babu wata matsala. Wani in kaga yanda yake a wurin aikinsa, ba lallai ka ce yana zaune a nan ba. Wani in ka gan shi a kasuwarsa, gaishe shi ake ta yi, babban mutum ne sosai. Amma yanzu ya bar abun nan ɗinsa ya zo masallaci, kafaɗarsa da kafaɗarsa a haɗe da ɗan uwansa, saboda an zo masallaci ne. To masallaci yana cikin tarbiyyar da yake koya mutane tawadu'u da ƙanƙan da kai, a shiga sahu da yara da manya da ƙanana, zama na ukhuwa, zama na ƙaunar juna. Wannan abu ne mai kyau kuma ya kamata musulmi su kula da shi. Kuma wannan hukuncin haka yake hatta a masallacin mata. San da yawa daga cikin masallacin mata ba a daidai sahu. Su mata yawanci, I'm sorry to say, sun fi kowa ma girman kai. Idan wata babbar mace ta zo, ba a zuwa kusa da ita. In ta jefar da sallaya ta, ba wanda yake zuwa. Can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya, yawanci haka suke a masallatansu. Kai in ana cewa a daidai sahu, kai mata sai ka ji kamar ba da su ake ba. Su ma mata sai sun daidaita sahu. Dole a haɗa sahu, a daidaita, a haɗa kafaɗa. Haka Annabi yake cewa a haɗa kafaɗa. Hazu bainal manakibi wal aqdam, ku daidaita tsakanin digadiganku da kafaɗunku. Illa iyaka akwai saɓanin malamai, shin dole ne idan an zo yin sahu sai an haɗa ƙafa da ƙafa, wani sai ya haɗa ƙafarsa da ta wani, jiki da jiki? Wasu suka ce a'a, cewa Annabi a daidaita su yi seti, maganar a haɗe kirif kirif har wani ya zo yana ɗan ƙoƙarin taka ƙafar wani, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, don akwai cutarwa. Wani in kai sahu da shi, saboda shi ya fahimci sahun sai an matse ne, wallahi ƙafarsa ma sai yayi wani me zan ce, wani ciko zai yi da ƙafar ka tukuna ya ɗan ɗora maka aka yi danne, sai ka gaji. In ka janne ya take, in ka janne ya take. Wannan yana da jahilci a tattare da shi, kuma wannan bai fahimci fiƙihun sahu ba, ba haka ake nufi ba. Wasu malaman suna ganin kawai dai za a daidaita ne, ba sai an haɗe wani ya take wani ba, amma dai ya zama an rufe. Hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa sahabbai, inda kuka bar gab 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 da kuka bari, to na ga shedan yana shiga ta tsakani. Da haka ana so idan an tsaya a tattoshe gab ɗin, amma kada a cutar, a danne wani. Yanzu wani in ya zo kafaɗarsa sai ya lafka maka kafaɗarsa haka. Akwai wani sahu da na gani a wani masallaci an yi an matse haka, hakan nan ya haka, wannan ya yi haka, wannan ya yi haka, ma'ana bai zai yi miƙe hannun haka ba, ya matse, wannan ma ya shigar da kafaɗarsa ta nan, kafaɗar ta nan. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, ba shari'a ba ne. Wani sahun ba gaba ɗayansa yake motsi gaba ɗaya saboda tsabar ya kame. Kaga wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuskure ne, akwai takurawa. An ce dai a daidai sahu, amma ba ce aka yi a matsi ba. Don Allah ku gane bambanci tsakanin daidaita sahu da matse sahu. Yanzu wani yana da larura da ƙyar yake ruku'i yake sujada, wani yana da buƙatar sai ya buɗa, wani yana da tumbi, wani yana da ƙaton jiki. Don haka in an zo yin sahun a bari kowa ya yi cikin nutsuwa. Akwai fa hadisi da aka ce in Annabi ya yi sujada ana hango hamatarsa ta baya. Yanzu muna raya wannan? Ba ma rayawa. Sai ga duk an tattakure, kowa ya ɗora hannunsa a cikin tumbinsa, wanda kuma irin wannan sujada da mutum zai yi ɗora hannunsa a tumbinsa, wannan ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Da aka take kafar wani, matsewa a tattake kafar wani, sannan a matse mutum a hana shi sakat, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Hatta zaman tahiya ɗin fa akwai zaman da aka ce ayi, akwai zaman da ake a zauna a ƙasa a miƙe ƙafa. Yanzu ba a iya yi saboda 'yan uwa sun munana fahimta dangane da daidaita sahu. Kuma yau in ka ce kar a takura, sai a ce ai girman kai ne da kai, ai baka so a haɗa jiki ne da kai, alhali kuma ba haka ba ne ba. Duk abin da za ku yi ba matsewa za ku yi ba, in tattoshewa za ku yi ku ɗaɗɗaure da igiya. In dai ba ku yi abin da shari'a ta ce ku yi ba, wallahi ba ku samu lada ba. Da haka ya kamata mutane su kiyaye, su gane kada a shiga hakkin wani, kada a cutar. Kuma zuwa da wuri a masallaci abu ne mai falala, akwai lada a tattare da shi. Allah ya gane da mu. Kuma dole sai an yi haƙuri, kada wani dan an masa abu shi kuma ya tafi shi yana ɓata rai, yana ta faɗin maganganu ko yana abubuwa. A kasuwa ma fa ana ɓata ma rai, ba ka yin haƙuri ne? A tasha ma ana ɓata ma rai. In kawo mashin ɗinka daga nan zuwa gida ma wani zai zo ya maka mugun overtaking, ya sa gaban ka ya ta sarawa har ka shiga ɗakin matarka, saboda ka ga mutuwa mirara, kuma dole ka haƙura bayan da za ka yi da shi. Amma me yasa dan kun haɗu a masallaci wani ya maka wani abu na kuskure za ka nuna damuwa da fushinka da waye waye? Ba daidai ba ne. Allah shi ganar da mu. Tambaya ta biyu, wannan ba Allah ke ce, akram kallah, shin akwai zakka dangane da kuɗi na kasuwanci da aka yi na haɗin gwiwa Tsakanin mutane da suka haɗu suke kasuwanci kuma kuɗin ya kai nisabi? Ƙwarai ko da gaske. Idan mutum 10 ko 20, 30 ko 40 ko sama da haka ko ƙasa da haka suka haɗu suka haɗa kuɗi wajen yin kasuwa, kuɗin nan kuma ya kai nisabin zakka, in shekara ta yi dole a cire zakka. A hakan za a zauna a yi lissafi, sai a cire hakkin Allah a cikin kuɗin duka gaba ɗaya. Za a zauna a yi lissafi, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane in haɗa kuɗin na accumulative sun zama kaza, to zakkar ta kama nawa ne, to wane nawa zaka bayar, wane zaka ba da kaza, wane nawa zaka bayar, zaka ba da kaza, sai a cire a ba da hakkin Allah. Idan dabbobi ne aka haɗu aka mallake su, in dai sun kai nisabi sai an bayar. Idan noma ne aka haɗu aka yi, in dai ya kai nisabi sai an bayar. Idan kuɗi ne ma aka haɗa su aka yi kasuwanci sai an bayar. Kuma ku sani cewa cire zakka a cikin dukiya yana ƙara mata albarka. Duk mai kuɗin da ya riƙe kuɗinsa baya cire zakka, wallahi yana rubuta kansa wani receipt ne na kwashe albarkar arzikinsa. Ku daina yi wa Allah wayo, kuna ganin kuna wayo. Ku daina jefa ƙazanta da datti a cikin dukiyarku. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah ya nuna karɓan zakka tsarkake mutane ne. Dan haka duk wanda ya cire zakka ya tsarkake dukiyarsa daga ƙazanta, ya tsarkake dukiyarsa daga haram, ya cire dukiyarsa, ya cire hakkin Allah da hakkin talakawa a ciki. Wanda kuma duk yayi wayo baya cire zakka, to ya sani akwai gamuwarsa da Allah. Sannan kuma albarka za ta cire a hankali hankali lokacin da Allah zai ɗora maka wata asara ta yi ta multiplying, ta yi ta zuwa series of asara. Ka manta cewa zakka ne baka cirewa, ko ka shekaru baka cire zakka. Yaro ɗaya sai ya zauna a shagonka ya cinye maka kuɗin zakkar shekara 20. Da ka haƙura ka ɗan bibbiya miliyan kaza da ake bayarwa da ka huta, baka bayar ba. Allah ya jarrabe ka da wani yaron ka da kake gani original ɗinka, lamba 1 ɗinka ne, ashe yana da wata rariya da yake ta ɗebe ma dukiya saboda ƙarfin dukiyarka da kuɗinka baka san yana kwashewa ba. Ya zo ya ɗebe, sai ga yaro ɗaya an ce ya saci wajen miliyan kaza. Akwai wani yaro da aka gaya mun, ake kamun kuka, aka ce ya saci kuɗi na uban shi dala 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 miliyan 100. Na ce dama akwai wannan kuɗin a ajiye a cikin gidajen mutane? Ce wallahi malam, sif ya je ya san yadda ya buɗe sif ɗin nan, ashe mutane suna ajiye kuɗi. Ya ce ai malam, shimfiɗa su ake, ai ɗaki ake musu, tayil ake a ta jera su yadda ka san mata suna jeran kwanuka, wallahi haka wasu ke jeran kuɗi a ɗakunansu. Wani ƙarƙashin gadonsa yake sa a tona mai rami a sa masa haske, nan yake matakala ya shiga yana jera dalolinsa. Mutane suna da kuɗi fiye da yadda kake tsammani. Wani ba dala ba, duk kuɗin wata ƙasa da ka sani. Ai gashi yana bayyana ana gani. Wata masifar in ta zo daman sai ta kori wata masifar, ai masifa ta kori masifa kenan. Sun yi kukan, sun yi kukan, an yi kukan, an yi kukan, kurame sun yi shiru, ba su san ana yi ba. Na bai da kokobo a je bai ma san ana yi ba. Dala miliyan 100. Ka Allah, Allah karɓa mu da talauci ya Allah. Ya za a yi da shi? Rataye shi za a yi? Ba zai rataye ba, ɗan gidan hajiya ne, kuma hajiya ta ce a bi shi a hankali. Wala haka ta ce, ta ce a bi shi a hankali, a bi shi a hankali, yana da damuwa ne, dole a bi shi a hankali. To yanzu ya za a yi? Kuɗi sun ɓata. Kaga ba a ba da zakka ba, watakila bai gina masallaci a garinsu ba, bai gina aji ba, bai taimaki miskinai talakawa ba. Ga masallatai suna rayuwa a cikin bara, ba diesel, ba mai da za a abin nan, ba kafet na ƙwarai, ba fankar ƙwarai, ana ta maleji, ana lallabawa, da an yi sallah a kashe wuta. Wani yana da kuɗin yana kwance da su a ƙarƙashin gado. Kaga wannan yaron ai kaga ya ci rabansa kenan watakila. Ba halattawa fa ne ba, ba halattawa ne ba. To ku gyara, ku cire zakka. Malam, akwai mutanen da wallahi sun tara kuɗi, Musamman waɗanda suke harkar gwamnati suke da kuɗi, wasu ba san labarin zakka ba. Na sani percentage ɗin da aka yi da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati masu kuɗaɗe. Kun san masu kuɗin kala biyu ne: akwai mai kuɗi na kasuwa, akwai mai kuɗi jami'in gwamnati, ko ba ka bane? Shi dai mai kuɗi na kasuwa, shi dai zahiran dai an ɗan san hanyar samun kuɗinsa, yana abu nan. Shi kuma jami'in gwamnati kaga babba ne, yawwa, tunda babba ne, Allahu alam dai yana dai da kuɗi. Akwai wanda ko maganar zakka ba a musu, ba san ta ba wallahi. Yan uwansu, danginsu, matansu, ƴaƴansu sun sani, ba su taɓa ji sun cire zakka ba, kuma suna da kuɗi na fitar hankali. Yana da gidaje a America, yana da shi a Dubai, yana da shaguna a wuri kaza, yana da tireloli, yana da kadarori, manya-manyan filaye a wuri mai tsada, yana da kaza, yana da kaza, kuɗaɗe yawo a ƙasar waje, kaza kaza. Wallahi baya labarin zakka. Inda suna ba da zakka ko da a iya danginsu ne kadai, to da sun magance talauci a ƙauyukansu wallahi. Babu labari ba. A shi yasa Allah ya jarrabe mu da talauci, ya jarrabe mu da baƙin ciki, ya jarrabe mu da damuwa. Malam, ga gari, malam, zaka fita kaga sababbin motoci ana ta yawo da su, amma mutane suna cikin kunci. Kana dan taba mutum zai fito yana zazzare ido, ya fito a tsakiyar titi, zai fito ya sauka, yana kallo, yana duddubawa, yana duba motarsa. Dan ubanka me na maka? Wallahi haka zai gaya maka, kuma ko da ka fi ubansa. Yanzu yanzu mutum zai zage ka. Mutane a cike suke, ko waye ya taba su. In ka taba motar mutum a garin nan, kana taba motar shi, daman ka san ko kallon ka ba zai ba, me zai zo ya duba? Motarsa zai zo ya duba, saboda ka taba ransa. Zai zage ka, zai ci mutuncinka, ko da ku a kuskure ne. Ba hanana, ba rahama, ba jin kai, ba kaza. Ko ka zo kana wuta kana so za ka wuce, mutane ba za su ɗaga ma ƙafa ba. In mutum ya danno motarsa kawai zai afko ka ne kawai. Wataƙila kana da larura, wataƙila iyalin ka ɗauko, wataƙila masallaci za ka je, wataƙila kaza. Ba ma tausayin junanmu, ba ma jin ƙayin junanmu. Kowa idan ya zo hanya kawai shine master of the road, kawai sai ya wuce. Haka muke rayuwa wallahi. Duk wannan yana da tasirin. Muna da wadata amma ba mu cire hakkin Allah ba. Kaga mutum yana da arziki, mahaifiyarsa tana cikin talauci, bai cire wa Allah zakka ba, zai taimaki mahaifiyarsa? Kaga mutum yana da arziki, yana da dukiya, danginsa su ne lamba ɗaya talakawa a garinsu. Wani aka nuna shi aka gan shi ya zo yana ce kaza, ce wannan faɗan uwan wane ne. Na je wa'azi wata ƙasa a nan Afirka, wani ya zo ya ce, muka gaisa da shi, na gaishe kamar daga kabari ya fito. Sai ya ce min, ya ce malam kenan, ya ce ba gane mu ce, ya ce ai ni dan uwan wane ne ai. Na ce wane? Ya faɗi sunan wani attajiri, ba zan faɗi sunansa ba. Yawwa. Ya ce wallahi malam, dan uwana ne wane wane yake gare ni, tare muka yi wasan ƙasa, muka yi kaza. Malam, kaga inda Allah ya ajiye ni, riga ƙwarai ta kirki ba da shi, bakin ciki ya koro ni daga Najeriya na zo nan nake aikin ƙarfi. Ya ce ba mu da rabo a cikin dukiyarsa malam. To wallahi suna nan da yawa. Tausayin da nake maka malam, Allah ya rufa maka asiri, amma na kusa da kai ba su amfanuwa da rufin asirinka. Mutane sun ƙare sai akan matansu da 'ya'yansu. Mata kan suna cin kuɗin waɗanda Allah ya hore musu, shi yasa suke mutuwa don su aure mai kuɗi, saboda suna riƙe lagon ‘ya'ya ma. Wasu wanda Allah ya hore musu uban suna cin kuɗinsa, wani kuma mugu ne, matar ba za ta ci ba, ‘ya'yan ba za ta ci ba, shi ma kuma bai zai ci ba. Haka zai gama tarawa ya mutu a banza. Haka ne mana. Ku tsaya mu faɗi gaskiya jama'a. Bai ba da hakkin Allah ba, bai taimaki dangi ba, bai taimaki makota ba, bai taimaki abokanai ba. Mutum ya tara arziki, ya yi kuɗi, ya yi wadata, amma wallahi abokanansa da suka yi wasan yara suna cikin mugun talauci, kuma yana da rufin asirin da zai taimake su. Kaga mutum malam yana da wadata amma a gigice yake, ya fi kowa tsoron talauci. Da an masa magana kuɗi tashin hankali yake ciki. Baka more ba wallahi. Ai kyan mai kuɗi da yake da kuɗi, a yi harka da kuɗi, a yi bayani, a yi abubuwa, a kashe kuɗi kawai. Me amfanin su? A duniya ce za su ƙare, ko ka ci ko a ci maka. Wata mata ta ce ci mu ci, ma'ana ka ci su ci su ma mata. To cire zakka yana tsarkake dukiya, cire zakka yana sa wa mai kuɗin tausayi. Ya ba da hakkin Allah, sai kaga a iya tsawon shekara yana ba da taimako. Akwai kuma masu dabara, wai suna ganin suna yin Allah dabara. Shi wannan ba bai cire ba, ya cire. Idan ya zo kuɗin zakar gaba ɗaya zai tara 'yan yaran kasuwa, Ko masu lissafi sai su mai lissafi, sai ya ce a ajiye kuɗin a sa su a safe, miliyan kaza ne ko ya ajiye, sai ya ajiye su. Duk wanda ya zo cikin dangi yana neman taimakon wani abu, sai ya ce ku ɗauka cikin kuɗin zakka ku bashi. Duk wanda ya zo neman taimako a wani masallaci ko wani abu, sai ce a ɗauka kuɗin zakka a bashi. Idan an tashi buƙatar wani agaji a kasuwa ko a wani abu, sai ce a ɗauka cikin kuɗin zakka a bayar. Shi gaba ɗaya rayuwarsa baya ɗauka daga cikin kuɗinsa, uwar kuɗinsa ya taimaki wani. Da wannan kuɗin zakkan ne yake dabara. An zo neman taimakon motar gawa, ya ce a ɗauka cikin zakka a saya musu. An zo neman mai na gidan na mai masallaci, a ɗauka a cikin kuɗin zakka. Wani duk abin da ya ɗauka ya baka a cikin kuɗin zakka ne yake bayarwa. So tsawon shekarar yake yi yana raba kuɗin zakkan nan, amma ta yanda ya ga dama. To amsar ita ce ba haka Allah ya ce a raba ba. Uwarsa zai kai ta aikin hajji, sai ya biya kuɗin zakka. Allah ba kana jin wani ya kai mutum 20, 30 ba? Ba za ka ce wani Alhaji ya kai ba? Wallahi wasu kuɗin zakka suke tarawa su ƙi su ba wa talakawa don su burge mutane, ko a kasuwa a ce suna kai yaransu aikin hajji ko suna kai su umra ko su sai wa yaransu motoci. Na rantse muku da Allah, guda ɗaya ko da kuɗin zakka suke ɗauka su bayar su siya musu don su kasbi, su samu suna a gaban mutane. Ba wai da uwar dukiyarsa da yake da shi, shi ya ɗauka ya tausaya ya biya wa mahaifiyarsa ko ya biya wa mahaifin shi ba. Wai wayo ake wa Allah. Ya kamata ka sani yaron kasuwanka yana da kaso biyu ne. Akwai hakkinsa na zaman shago, sai an biya shi. Duk attajirin da ya ajiye wani yaro a kasuwa bai sa masa albashi ba, bai biya shi kuɗi ko a lissafi a ƙarshen shekara ba ko wani makamancin wannan, ya ajiye shi bai da wani lissafi da ya ajiye masa, wallahi sai ka biya shi a kiyama. Ko da yana maka ladabi yana Alaji Alaji, zai zo yana tara ma kuɗi ne kai da 'ya'yanka da matanka. Shi me raban shi? Dole sai ka ware mai wani abu. Ai kanin matata ce, a'a ai kanin dan gidan kanwata ne, a'a ai dan gidan yayana ne. Dan gidan yayanka, dan gidan kaninka, dan gidan kaza. Ka hana shi zuwa jami'a, ya zo yana maka bauta a shagunanka na kasuwa. Ka hana shi zuwa kaza, ya zo yana maka hidima. To me rabansa? Kana mutuwa ƴaƴanka za su zo su ƙwace makullin shagon, a ce kuma sai ya zo ya ba da lissafi. Bai da ko kirshi ɗaya. Idan ka mutu bai da gado a cikin dukiyarka. Me kai masa? Ka sai masa gida, ka ba shi mota, ka ba shi hakinsa. Shekara 5, 10 da yana maka hidima, me albashinsa? Me rabansa? Wani lissafi aka yi? In an zo shekara an yi lissafi an fitar da riba, yana da wani kaso da ake fitar da shi? Akwai 'yan kasuwan da babu wannan lissafin a cikin sha'aninsu. Kaɗan ne daga cikinsu suke ba wa yaransu haƙƙi. Wani kuma dabarar da yake yi, ba zai baka komai ba sai ya zo ya cire zakka a cikin kuɗin zakkan, sai ya baka zakka. Yanzu a nan gurin kaga bai biya ka hakkinka ba. Daman zakka kai matsayinka na talaka, ko kana mai aiki ko baka mai aiki, ai ka cancanta ya baka. Ina fata ana fahimta. To ina maganar hidimar da kai masa tsawon shekara? Kuma kaga yanzu ya tashi a bagas, duk wahalar da aka yi masa bai biya ba. An yi masa bauta amma ya biya da kuɗin zakka. Yanzu kamar mutum ne ya je biya kuɗin makarantar 'ya'yansa da kuɗin zakka, me aka yi? To wai wannan wai ake yi, wai ana yi wa Allah wayo. Shi yasa malam suna tara dukiyar ba su da nutsuwa. Sai mutum ya tara dukiya, Allah ya jarabe shi da wata yarinya karama budurwa da ya je auro, ya 17, 18, 19, ta gana mai azaba. Akwai wanda aka ce wallahi kuka take sa shi, ya ta zabgawa yana kuka, tana bayan zuba, ta ɓata rai, kuma ta buga waya ta ce a kira shi, ta ce a yi kaza, a yi kaza. Allah ya jarabe shi waga kwata-kwata a kasuwa, amma kuma a gida ya zama mai fulawa. Haka Allah yake wa mutane. Ko mutum Allah ya jarabe shi da shegiyar asara, malam, masifar asara, ɗauko tirela ta ɗauko kayan miliyan 20, ta yi haɗari ta faɗi, mai kayan ya ce sai an biya shi don an yi da yarjejeniya, ba a biya kuɗin mota ba, ba a biya kaza, motar ta ƙone, wannan direba ya je ya faɗa wani rami, wani ya faɗa kogi ya mutu gaba ɗaya da motar, sai da a kayan jidam aka je aka ciro ta, wannan ta faɗa. Masifu dai ga sunan dai bila adadin. Dukansu wallahi illoli ne na rashin cire zakka da rashin cire hakki da muguwar gobara da Allah yake jarraba mutane. Dukiyar ma gaba ɗaya ta zo ta ƙone. A ga yadda za a yi, ina za a sa kai? Babu. Da haka yan uwa masu hali, ku tuna da Allah, ku san akwai hakkin Allah akan ku. Duk wanda ya tara kuɗi bai cire hakkin Allah ba, hadisi ya zo cikin Bukhari, yana shiga cikin kabari baƙin maciji kumurci zai zo yana saransa kaf, Zai ce ana maluka ana kanzuka, ana maluka ana kanzuka. Kaf! Wallahi kai zuwa cikin hadisi, bakin maciji kumurci mai sanko da ko da tozo da sanko baki kirin, sai ce ni ne kuɗinka da ka tara baka cire hakkin Allah. Kana mutuwa maciji zai fara saranka a kabari. Ai ka san ba kanta, ka fara haɗuwa da macizai a kabari, ai ba kanta. To da yawa a cikin masu hali wanda Allah ya rufa musu asiri a nan duniya da ba su ba Allah haki ba, ga abin da za su gamu da shi. Bayan kuma ka gama ka tafi, yara su yi ma sha'a da kuɗi, su ta sayan motoci, suna gina gidaje, suna auren jajayen 'yan mata a gari, suna harkokinsu, kuma kabarin kama sun manta da kai. Ko addu'a wallahi ba sa zuwa su. Yara yanzu malam wata ɗaya wata biyu sun manta da kabarin ubansu. Kuma a gaya mu mutum nawa ne suke shekara suna zuwa kabarin ubansu, suna masa ziyara, suna gaishe shi? Mantawa suke. Sai a ce wallahi ciyawa ta tsiro, ba mu gane inda kabarin yake ba. Wannan masu ƙoƙari kenan, ciyawa ta rufe ka. Kuma ba ciyawar ba ne, Allah ya san me yake cikin ciyawar. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.